والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal TV, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan mako muna ɗauke da ci gaba na shirin da ya gabata, wanda muka ɗauko bayani akan wato yadda za a samar da zuriya ta gari. A makon da ya gabata mu yi magana akan wato samar da miji da mata, wato waɗanda suke suma nagartattu nagari, waɗanda shine zai haifar da samar da wato zuri'a ta gari. Mun faɗi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar idan mutum ya zo tarawa da iyalin shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa idan mutum ya yi hakan, to Allah subhanahu ta'ala zai kiyaye wannan yaron da ya kasance cikin wato kaso na shedan, wanda ƙarshe za a ce zai tafi wuta. Bi idinillah haka ba za ta kasance ba saboda falala ta wannan addu'a da ya yi lokacin to saduwa da iyalin shi. Bayan nan mace ta ɗauki ciki, mun faɗi cewa ana son ta kasance mai natsuwa, mai hankali, rashin kururuwa, rashin hayaniya, yawan ambaton Allah subhanahu ta'ala, karatun Alkur'ani, tasbihi, domin ya kasance yaro tun yana ciki ya saba da alkhairai waɗanda suke gefen shi, wato waɗanda sawa'un karatun Ƙur'ani da ake ko kuma kalmomi masu kyau da ake ji. Bai saba da hayaniya da kururuwa da zagi da alfasha ba, wanda ya saba da su tun a cikin ciki da tada jijiya, wato abin da ake cewa infial, wato zabura irin ta fushi wanda mutum yake yawan yi, tana tasiri sosai domin tana da wasu ƙwayoyin halitta da take haifarwa, wanda waɗannan ƙwayoyin halittan idan suka fito za su shafi wannan yaron da ke cikin mahaifa, shi ma yakan iya fitowa da irin waɗannan ɗabi'u. Don haka kenan shiri na yaro ya kasance mai natsuwa, ba mai zagi ba, ba mai taurin kai ba, ba mai hayaniya ba, wato ana fara shi ne tun lokacin da mace take da ciki. To da haka bayan wannan, sannan kada mu manta annabawa da bayan Allah nagari ba su gushe ba suna yin addu'a ga Allah subhanahu ta'ala ya kare zuri'ansu. Manzo Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yake mahaifi ga annabawa, ya ce: "Rabbi junubni wa baniya an na'budal asnam." Ya Allah, ka tsirar da ni da ni da 'ya'yana da zuri'ata kada mu bauta wa gumaka. Kenan Annabi Ibrahim yana yin addu'a tun yaro, tun kafin a samar da yara, tun wato har jikokin shi yana yin addu'a Allah su ta'ala ya kiyaye su daga mai bauta wa gumaka. Sannan haka Allah su ta'ala ya yabi bayan Allah salihai wayanda suke cewa: "Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, ka ba mu zuri'a da mataye da zuri'a waɗanda suke za su dinga faranta mana rai. Sannan ba nan ba kawai, waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu jagorori ga bayan Allah salihai. Abinda ake nufi da jagorori, ya kasance duk wani aikin alkhairi sai dai ai koyi da mu, muke ja gaba a wajen ayyukan alkhairi, ɗabi'u na gari, umarni da aikin alkhairi, hani daga mummunan aiki, muke ja gaba, sai dai a biyo baya a kanmu. Kenan bayan Allah salihai, Allah subhanahu ta'ala ya cikin jerin gwanon wato ibadur Rahman, bayan Allah nagari da Allah ya kawo a cikin ƙarshen Suratul Furqan, sai ya faɗi wannan sifan waɗanda suke yin addu'a domin su samar da zuri'a ta gari.
Su samar da zuri'a na ƙwarai waɗanda za su yi jagoranci ga addini. Yana cikin addu'a. Kenan ɗan uwa, 'yar uwa, a matakin da muke na samar da zuri'a ta gari shine wato yawan yi musu addu'a da Allah subhanahu ta'ala ya baka yara na gari tun suna ciki, haka kuma bayan sun fito. Don haka wannan muhimmi ne sosai, kamar yadda muka ambata, annabawa sun yi, bayan Allah na gari sun yi. Duk yadda ka kware a sashen tarbiyya, duk yadda ka kware a iya mu'amala da yara, ka karanta littafai da yawa akan haka, kika karanta littafai ko kika iya zamantakewa ko ka iya zamantakewa, kana buƙatar taimako da agaji daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala domin ka samar da wato zuri'a ta gari. Don haka bayan yawan addu'a, mataki na gaba a nan bayan wannan shine kuma wato kula da lafiyan yaro tun yana ciki. Da yawa mukan yi sakaci, musamman al'ummanmu Hausa Fulani, da wannan, ya kasance abincin da mace take ci kafin ta ɗauki ciki da bayan ta ɗauki ciki duk kala ɗaya ne. Wannan kuma ya saba ma ka'ida ta wato masana lafiya na duniya, abinda suka ambata cewa mace lokacin da ta ɗauki ciki tana buƙatan wato wani nau'i daban wato na abinci, canza nau'in abinci, abubuwan da za su gina jiki, abubuwan da za su haifar wa yaro wato gina shi a lafiya, a jiki, a fatan shi, a naman shi, a ƙashin shi, a ƙarfin idon shi, a kwakwalwan shi, duka abubuwa kowane akwai vitamin ɗin da yake buƙata cikin waɗannan abubuwan da na ambata, waɗanda ake buƙata a gina yaro a kan shi. Suna yawan faɗan cewa ana so mace ta sha madara, ana buƙatar mace ta musamman fresh milk, wato madara da take daga shanu kai tsaye. Ana buƙatar mace ta ci kifi, ya kasance tana da kuma rabo a cikin nama wanda yake naman tsuntsaye, kaji da abin da ya kama da cikinsu. Akwai kuma shi ma nama wanda yake jan nama, ya kasance akwai wani nau'i a ciki, ya kasance akwai kwai, kayan ganye, ya kasance tana cin su. Wa'annan abubuwan kamar yadda muka sani, wa'anda idan muka tambayi likitoci za su ba mu bayanai akai domin ƙara jini lafiyanta, wanda lafiyanta yake ba da lafiyan yaro. Da yawa akan zo wajen haihuwa kaji an ce mace ta rasa jini, ko jininta ya hau, ko wani abu makamancin haka, ko kuma yaron ya fito shi kan shi da tawaya ta wani abu, wani vitamin da ake buƙata, ko vitamin ɗin ƙashi, ko abin da suke cewa iron, ko wani abu makamancin haka, ya kasance yana da tawaya na wannan abun sakamakon sakaci da aka yi wajen wato abinci ingantacce da aka ba mahaifiya lokacin take ɗauke da yaro. Don haka mahaifiya ya kamata ta sani abinci da ake ci na abincin mu, tuwo, koko da kosai da waye, la shakka cewa su ma suna da fa'ida a cikin jiki kuma suna gina jiki. Amma a lokacin da aka ɗauki ciki, mai gida ka san cewa ana buƙatan wani mataki na gaba da wannan saboda lafiyanta da lafiyan jariri. Kamar yadda muka sani, ɗaukan ciki marhala ce mai hatsari, saboda rayuwa ce ba a sani ba za a sauka lafiya ko ba za a sauka ba, Allah ya kiyaye. Don haka kada ka kasa, kada ka ji ƙyashi na cewa ka yi ƙoƙari ka ba da wata gudunmuwa gare ta, tana ɗauke da irin wannan nauyi, ita kuma ba ta gudunmuwa. Wala Allah ma za ka iya kawo abincin da kake gani ɗin, kwai ɗin ne ko kifi ko hanta ko kayan ciki ko kuma ganye, kayan ganye, ta ji ba za ta ci ba saboda ba ta son irin shi. Amma akan tilasta, akan ƙoƙari domin ta ci saboda mai lafiya ce gare ta da lafiyan yaronta. Don haka ba wai wani abu ne na da za a ce ai ita tana cin daɗi yanzu, tana cin daɗi ko kuma saboda jikinta yana buƙatar irin wannan, saboda jaririnta yana buƙatar irin wannan. To don haka ko da a ce babu, ina ganin kayan ganye, lettuce, carrot wanda muke da shi, karas da cucumber, gurji kenan, da sauran abubuwan da suke kama da haka, waɗanda suke ana samun su kuma da kuɗi masu sauƙi, wanda mutum zai ƙoƙari wato ya isar zuwa ga iyalin shi domin kiyaye lafiyan jinjiri da kuma kiyaye lafiyan ta kasance ta ɗauka lafiya kuma ta sauke lafiya kuma an haifi yaron nan da ƙoshin lafiya. Wannan ba da kula ce cikakkiya wato ta sashen lafiya ga wannan yaro. Don haka wannan shine mataki na gaba a wannan wato marhala ta ciki lokacin da ake ɗauke ciki, kuma wannan ya kasance a jerin duk shekaru, watanni waɗanda ake.
Haka yana cikin kula da lafiyan yaro yawan ziyarar likita domin a tabbatar da lafiyan yaro. Har zuwa wajen likita a duba wannan lokaci zamani ya zo da shi, kuma bincike ya tabbatar da fa'idan shi wato mai yawa domin gane kwanciyar yaro da yadda yake rayuwar shi take bugawa. Akan iya cewa iyayenmu da kakanninmu sun yi ba tare da sun buƙaci haka ba. Eh, tabbas haka ne, kuma sun sauka lafiya tare da cewa abubuwa masu hatsari sun faru da dama, amma saboda rashin hanyoyi wanda za su iya tantance mana me ya faru har aka samu wannan matsalan ga yaro, sawa'un rashin lafiyan da zai zo ya daɗe da ita ko kuma ita rashin lafiyan mahaifiyan ko rashin jini, saboda sai dai mu ga sun faru ba tare da mun iya fassara me ya jawo ba. Amma yanzu da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana hanyoyi na sauƙaƙe mana rayuwa da mu iya riskan matsala tun kafin ta zo a likitance, to wannan kuma babi ne wanda shari'a ta yadda a yi riko da shi domin zai iya ƙarfafa wato samar da wato ingantacciyar tarbiyya da ingantaccen yaro. Yanzu mukan iya sanin yaro cewa za a haife shi da wata tawaya ta halitta tun kafin a haife shi, kuma sannan za a iya ɗaukan mataki domin rage wa'annan abubuwan, ba da wani abu domin ya ƙara wasu ƙwayoyin halitta da ake ganin ya samu tawayansu. Duk wa'annan abubuwan ana wato amfani da su, lokaci ya zo da su, kuma bincike ya tabbatar da amfanin su kuma an jarraba. To don haka wannan shi ma yana da muhimmanci, mahaifiya, mahaifi a kula ziyarar likita domin tabbatar da lafiyan yaro da kuma lafiyan mahaifiya. Wasu abubuwa suka iya faruwa da ita, a yi sakaci ta samu matsala, daga nan shikenan kuma sai a ƙyale matsalan ta tafi, ko da za a haifi yaro sai a haife shi da matsala ko kuma ita mahaifiyan da matsala. Don haka kula da lafiya da yawan ziyarar likita yana daga cikin abin da malamai tarbiyya suke faɗa a wannan, wato a daina ɗauka shan ƙwayo anyhow, wato ta kowane ya kama kawai kai na ciwo bari na sha kaza, a kaza ai wance ta bani magani ko maganin gargajiya ko kaza kawai bari na sha. Yanzu ba jikinki ba ne kawai, jikinki ne tare da wata halitta tare da ke. Don haka ya kamata a san wani magani za a sha. Maganin gargajiya ne a san me yake, ba ko kasafai masu maganin gargajiya suka san wato limit da kuma irin abin da jiki yake buƙata na ɗaci ko na zaƙi ko na kaza a lokaci na ciki ba. Ba kasafai suka san maganin da wani yana iya rage wato ƙwayan halittar jini ko yakan iya ƙara ƙwayan halittar jini ko yake kaza wanda yake iya zama hatsari a rayuwa wajen haihuwa. Don haka ina kira gare mu mu kula da wannan sosai, ba kowane magani za a sha ba. Na likitocin ma muna gani da yawa sukan rubuta cewa wannan mace mai ciki ba ta sha, wannan mace mai ciki za ta sha. Wani kuma a ce idan mace mai ciki cikin tena farko ba za ta sha ba, idan nisa za ta iya sha. Duka wannan ana faɗa. To balle maganin gargajiya wanda baya da limit, ya kamata a ce yan uwa masu maganin gargajiya suna taimakon al'umma sosai, suna ba su maganuka, amma ya kamata su kula kulawa cikakkiya sosai saboda kiyaye rayukan al'umma, ran mahaifiya, ran jariri da irin maganin da za su bayar. Haka masu ba da magani irin na wato Islamic medicine, irin su habbatus sauda da waye, habbatus sauda da irin su zaitun da komai, dukkan su maganuka ne waɗanda suna da limit ɗin da jiki yake buƙata, suna da yanayi da jiki yake buƙata. Ba wai da an ce habbatus sauda habba ce ta baraka tana maganin komai ba, za a iya dura mutum a jikin shi kowane irin kimiyya kuma zai tashi lafiya, ba haka ba ne. Da makaranta a cikin Tibbun Nabawi da kuma cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim sun yi bayani ita habbatu sauda da zaitun kowane yana da limit din da ake buƙata a jikin dan adam. Idan yawa yakan iya haifar da wani yanayi, wani wata rashin lafiya daban, ko kuma wani yanayi wanda ba shi ya kamata a samu ba. Don haka kasancewan abu yana Islamic medicine ko a ce da kaza da kaza, dukkan suna buƙatar limit wanda ya kamata a sani wanda za a iya sha. Idan ba a san da haka ba, to barin su da a kama abin da yake da tabbaci ingantacce ya fi da amfani da su, musamman a lokacin da ake da ciki. Don haka wannan duk yana shafi kula da lafiyan ciki, abinci, kula da lafiyan shi ta wajen ɗabi'un da mace za ta yi lokacin da take ciki da ciki, kula da lafiyan shi ta wajen maganukan da za a yi amfani da su. Wato sannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a cikin kula da lafiya har yanzu shine kula da tsafta.
Rayuwanki ke mahaifiya kikan iya haɗe wata ƙwayar cuta, amma saboda ƙarfin garkuwan jikinki a matsayinki na mace cikakkiya mai kamala da ginin jiki, ya kasance bata miki tasiri ba. Amma shi jinjirin da ke cikin cikinki yakan iya tasirantuwa da ƙwayoyin cutan da kike haɗiya. Don haka ya kamata abin da muka yi magana na abinci da ganyen nan ya an tabbatar da tsabtace shi, tsabta ingantacciya. A kwanonin cin abinci an tsabtatar da su. Idan aka ci abinci a wanke, a ajiye waje mai tsafta. Idan aka ɗauko za a amfani da shi, kada a ce an yi amfani da shi da domin ƙuda da wasu kiyashi da sauran abubuwa da su kyankyaso sukan iya bi ta gefen shi su wuce. Ya kamata a ce an ƙara ɗarwayewa, an goge kafin a ci abinci shi. Kula da lafiyan hannu da ƙumba wajen wato cin abinci, kula da tsafta lokacin da aka biya buƙata bayan gida ko tsarki, ya kasance an tabbatar da an wanke hannu sosai, saboda akwai ƙwayoyin halittar da a wajen da suke wajen biyan buƙata, wato wajen duburan mutum, ba su da rayuwa ko kuma za su iya haifar da wata cuta ba. Amma lokacin da aka ɗauko suka koma a cikin baki, a cikin jiki, to cikin ciki kuma za su iya ba da cuta da yawa. Akan samu cutar typhoid da wani abu. Duk waɗannan rashin lafiyoyin mahaifiya take iya ɗauke su wani lokaci idan tana ita kaɗai, amma idan suka haɗu jariri za ta wahala sosai, kuma jinjirinta shi ma zai wahala. Don haka tsafta, likitoci suna yawan kira akan da malaman tarbiyya, tsaftar da mahaifiya za ta yi wato lokacin da take da ciki tafi yawa fiye da tsaftar da take kafin ta ɗauki ciki. Wato tsafta domin za ta ba da kanta kariya kuma za ta ba yaronta kariya. Duk wannan muna wato tarbiyyan yaro ne tun yana cikin ciki, domin a samu yaro wanda yake na da cikakkiyar lafiya, cikakken kwanji da nishaɗi, ya taso bai tare da wata takura, bai saba da wata hatsaniya ba, ba ɗabi'an fushi da nokewa da zama wuri ɗaya saboda damuwa da tunani tare da shi. To wannan shine yaron da muke iya ginawa akan tubali na ci gaban al'umma. Don haka shi yasa muke ƙoƙarin mu ba da cikakkiyar wato kulawa a lokacin da ake ɗauke da ciki. Saboda me? Saboda idan aka samu akasi a wannan, yaro ya fito bai da lafiya, yana yawan rashin lafiya, ko kuma yana da damuwa da yawa, ko yawan ya taso da ɗabi'u na rashin ji da yawan hayaniya waɗanda ya koya, to wannan za su yi tasiri wajen abin da muke so mu gina nan gaba wajen ingantacciyar tarbiyya. To bayan wannan, bayan an gama da wannan, wato an samu duk wannan mataki na kula da ciki, ingantacciyar kula, to daga nan sai mu zo an haifi yaro. To daga nan fa, bayan an haifi yaro, me ya kamata a yi? Bayan an haifi yaro, shari'ar musulunci ta zo da wasu abubuwa waɗanda ya kamata a kula da su lokacin da aka haifi yaro. Kamar yadda muka sani, tsabtace yaro lokacin da aka haife shi, sannan bayan an yi haihuwan nan da lokaci sati ɗaya ko kuma abin da bai kai haka ba, a zaɓa mashi suna ingantacce, a yi suna. Akwai abubuwan da suka zo akan huɗu ba akan cewa za a yi kiran sallah ko za a yi iƙama, amma dai a hadisan su gaba ɗaya suna da rauni waɗanda ba lalle ba ne wato yin aiki da su. Da haka ba dole ba ne sai an kiran sallah ko kuma iƙama. Idan mutum ya yi da sunan zikir, ambaton Allah subhanahu ta'ala ne, ba laifi, yana neman albarkan wannan, amma ba abu ne wanda yake dole dole za ga an haifi yaro ana cewa ina wanda zai huɗu ba, ina wanda zai huɗu ba. Sannan huɗuban nan, ko da huɗuban da ake magana kiran sallah ne, wasu kuma suna kara da ikama ko kuma kiran sallah gaba ɗaya, amma dai ala ayyati halin hadisin suna da rauni kamar yadda malamai suka yi bayani. To don haka zaɓa mashi suna ingantacce, suna wanda yake yana nuni akan kuzari da zaburarwa zuwa ga aikin alkhairi, suna wanda yake yaro zai ji daɗi, zai yi nishaɗi da sashi. Fiyayyen suna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, sunan da akwai Abd a ciki, Abdurrahman, Abdullah. Sannan sunayen annabawa bayan Allah, salihai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai mata. Suna wanda yake yana da ma'ana wanda ta zo ma'ana ce mai kyau, tana nuni zuwa ga wani abu mai kyau, ko kuma suna ne na annabawa, Da sauransu. Don haka zaɓar suna, malamai sun ce yana da muhimmanci sosai sosai ga yaro wajen ɗabi'a ta yaro. Idan ka sa mashi suna wanda yake bai da kyau, da kanshi zai dinga jin tsana da kyama a lokacin da ya girma, musamman ko idan aka faɗa mashi ma'anan sunan, ko kuma sunan wani wanda ya shahara ne a kiɗi ko a rawa ko a ƙwallo ko a wata fitsara ko a waƙe ko ɗan fim ne ka sa mashi, ba zai ji daɗi nan gaba ba idan Allah subhanahu ta'ala ya sanya shi bawan Allah salihi, ya kasance yana da wannan sunan, wato sunan da wato ka sa mashi. Don haka zaɓen ma yaro suna wanda yake mai kyau mataki ne sosai babba wanda yake na da muhimmanci wajen samar da zuri'a ta gari. Sannan kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, a cikin wannan za a yi za a yanka. Yankan na ana neman tabaruki da wannan wato yankan da aka yi, domin a samu tabarukin yanka wannan dabbar da aka yi, aka zo da jininta don Allah kawai, a samu tabaruki da wannan domin Allah subhanahu ta'ala ya yi wannan yaron albarka. Kamar yadda aka ambata a hadisi ingantacce cewa ana yi rana ta bakwai ne a yanka mashi suna, a yanka mashi rago, wato ko sha abin da ya sawwaka yaro akan yanka mashi rago ɗaya, rago biyu ko kuma tunkiya guda biyu, yarinya akan yanka mata ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wannan shine mataki. To amma ana nuna mun lokaci yayi, ina ganin a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu. A saurare mu a mako na gaba domin jin ci gaban shiri, mu ji me matakin da yake zuwa bayan wato an sa wa yaro suna, an mashi yanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.